Wa wa'anda suke sha'awar zuwa fim. In dai ba wata dalili ƙwaƙƙwara mai ƙarfi ba ne zai sa ki baro gida ki zo ki yi fim, to kar ki zo.
Me yasa?
Ki yi zaman ki, ki yi aure. Amma in kina da dalili kamar yadda ni nake da shi, to bismillah, ki zo ki cimma burinki yadda ni ma na cimma nawa. Shine abin da zan gaya masu sha'awar zuwa fim. Na taɓa aure. Na taɓa aure. Har na haihu 'ya'yana biyu.
Kina da 'ya'ya biyu. To yanzu misali sai aka ce ki koma gidan tsohon mijinki, za ki iya?
Ba zan koma ba.
Me yasa?
Sabida baya so na ya sake ni.
A ce ba a so kai tsaye.
In yana so na ya sake ni. Ubana ne. A zahiri da baɗini ubana ne. Sadiq N Mafia. Uba yake a gare ni a fim. Saboda daidai na rana ɗaya bai yadda da na yi wani kuskure ba. Bai yadda na yi abin da babu kyau ba. Kai ko abu na posta a TikTok ɗina sai ya sa ni na sauke. Ina jin daɗin aiki da shi. Eh, gaskiya soyayya ce bana yin ta yanzu.
Me yasa? Ko dai kin haɗu da 'yan zamani?
Ko ɗaya wallahi. Wanda nake so baya so.
A'a, to magana ta tana kan hanya kenan, kamar ya wanda kike so baya son ki. Wato kin afka cikin
Eh, baya so.
To ke aka kike da tabbacin haka?
Saboda ya gaya min baya so na.
To yanzu in ya zo kuma ya daidaita ya ce ki haƙuri a ci gaba ba?
Daman ina son shi, sai in koma.
Da wa muke tare?
Muna tare da Amira Sadiq, wacce kuka fi sani da Amira S Mubi.
To Amira, a cikin masana'antar nan jaruma ce ke kuma waƙiya?
Duka biyu.
Kina waƙa kina?
Ina waƙa, ina fim. Duka biyu.
To mu kalli waƙar.
Gaskiya ba zan iya rero ta ba.
Misali ba rerawar ba ma ai. Ya aka kika fara waƙa?
Eh, na fara waƙa ne a dalilin ubangidana. Shi ne ya koya mun waƙa, ya yi ƙoƙari na yi waƙa saboda cewa ya yi a waƙa don samu in ci in sha har in rufa wa kaina asiri. Domin waƙar da nake waƙan siyasa ce, ba waƙar soyayya ba.
Me yasa ba kya waƙar soyayya?
Ba na ra'ayin yin ta ne.
Ba kya ra'ayi? To misali soyayya ce ba kya yi shi isa kawai ba kya ra'ayin yi?
Eh, gaskiya soyayya ce ba na yin ta yanzu.
Me yasa? Ko dai kin haɗu da 'yan zamani?
Ko ɗaya wallahi. Wanda nake so baya so na.
A'a, to magana ta tana kan hanya kenan, kamar ya wanda kike so baya son ki. Wato kin afka cikin
Eh, baya so na.
To ke aka kike da tabbacin haka?
Saboda ya gaya min baya so na.
To yanzu in ya zo kuma ya daidaita ya ce ki haƙuri a ci gaba ba?
Daman ina son shi, sai in koma.
To mu kalli ita kanta waƙar da kika ce kina yi ta siyasa. Kin daɗe kina yi ne?
A'a, ban wani daɗe ina yi ba gaskiya. Amma na fara yin ta kafin na fara yin fim.
Aƙalla za ki yi waƙoƙi kamar nawa?
6 zuwa 10.
To shi kuma fim, ya aka kika shiga ma kika fara fim?
Fim, eh, na fara yin ta ne saboda ina son ta. Ina da sha'awan yin ta. Sannan ina da wata manufa da nake son cimma a fim. Wannan shine dalilin da ya sa na fara fim. Manufata ta farko shine ina business. To na yi la'akari da na fara fim saboda in haɓaka kasuwanci na sosai. Sannan ina buƙatan ɗaukakan ma. Don magana ta domin Allah ina sha'awan ɗaukakan nan sosai. Ba abin da nake tunawa irin in zan je garinmu Mubi, a ce da gwamnan garinmu, Da sarkin garinmu. Hakan 'ya'yan cikinta baki ɗaya ce an san da ni.
Ma'ana an tafi taroki?
A wani lillika poster na ana ihu ana shewa.
Ke da ba 'yan siyasa ba, fim fa kika ce kina.
A'a, to wannan ni shine burina a fim.
To me yasa biki tafi siyasa ba tunda ai shi?
Kakka damu, a fim ɗin ma insha Allah dan cimma burina. Na san gari na suna ƙaunar fim ɗin ne sosai.
To misali, fina-finanki sun kai nawa a cikin wannan masana'anta?
Suna da yawa. Suna da yawa wanda na yi, sai dai wa'anda ni na yi su na ja fim ɗin da kaina. Uku ne zuwa huɗu wanda ni ne. Amma wanda dan in je in yi scene biyu, uku, huɗu, biyu, uku, huɗu suna da yawa.
To ya kika yi wajen shawo kan iyayenki? Misali kin ce za ki shigo wannan masana'anta, ga waƙa ma da ake yi har dai aka kai ga yanzu. To ya dai aka yi dai?
Farko dai gaskiya mahaifina bai amince ba. Amma da yake shi ma yana da mahaifiya, to ta gunta na bi. An siya mata biskit da mintin tsinke ta sha.
Ta sama kika bi kenan. Wato siyan hanya kika yi kenan.
Wallahi kawai ta taso da sandanta ta zo ta ce mishi, to wannan ya tun daga abin da take so a batta ta cimma burinta. Ya zo ya sake zauna da ni sosai, ya ce menene ya bani sha'awar yin fim. Na faɗa masa ga dalilai na, ga dalilai na da sauransu. Sai ce to shikenan, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Sai aka samu aka shigo. To da kika fara shigo a cikin wannan masana'anta, hannun wa kika je kika fara sauka?
Da na shigo? Eh to, da na shigo masana'antar Kannywood na haɗu da wani mutumin kirki ne, Muhammad Idris, ana ce da shi manaja. Mutumin kirki ne. Na biyu na faɗa hannun ubangidana, garkuwana, jarumina, don shi ya saya min a industry baki ɗaya. Na uku na faɗa hannun uba. Ubana ne. A zahiri da baɗini ubana ne, Sadiq N Mafia. Uba yake a gare ni a fim, saboda daidai na rana ɗaya bai yadda da na yi wani kuskure ba. Bai yadda na yi abin da babu kyau ba. Kai ko abu na poster a TikTok ɗina sai ya sa ni na sauke. Ina jin daɗin aiki da shi.
To ai kin ce akwai wani ma a tsakiya, shi ma kafin ki faɗo shi wannan, akwai wani shi ma a cikin dai garkuwar da kika faɗa, garkuwar ki ne waye shi? Biki faɗi sunansa ba.
A'a. Na gaya maka, Na faɗa hannun Muhammad Idris.
Wane ne shi? To na biyun?
Manaja. Na biyun na faɗa a hannun ubangidana, garkuwa na, jarumina, Umar Tunais.
Umar Too Nice.
Eh, shine ubangidana har yau, har gobe, har jibi, har abada. Ba ni da wani ubangida da ya wuce shi, shine ubangidana. Ya yi ƙoƙari ya saya min da rayuwarsa, kuɗinsa, mutuncinsa da komansa.
To yanzu wa'innan dai jigajigai wanda suka yi miki wannan halacci a cikin wannan masana'anta, gashi yadda kike faɗa wani ma an jingina uba, garkuwa.
Gaba ɗaya.
To da shi wannan Sadiq Mafiya ɗin da shi wannan wanda kika faɗa na biyun nan, wa kika ce?
Umar Tunais.
Umar Too Nice. Aka ce miki ai ki ɗauki guda ɗaya, ki zaɓi ɗaya, wa za ki iya ɗauka?
Umar Tunais.
Duk da kin bayyana wancan shine garkuwa.
Wancan ai ubana ne.
Waye? Uba, to ai misali matsayin uba.
Eh, matsayin uba yake a gona a nan Kano.
To me yasa kika ɗauki wancan ɗin?
Halaccin wancan a gare ni Allah ya yi yawa da su. Allah ya yi yawa da su.
To mu kalli fim ɗin da kike gabatarwa. A yanzu wani fim ne wanda kai tsaye masu kallon mu, ko kuma wani fim ne ya fi fito da fuskarki, ya fi haska ki, wanda mutane suka san ki?
Fim uku ne.
Da wanne da wanne?
Amare, Mallaka, da Sanadin Fim.
Yanzu su wayannan fina-finan su ne suka haska fuskarki aka fara ganin ki?
Sosai ma.
To mu kalli da yawa a cikin masana'antar ana samun kin yi batu tun da fara an shigo an waɗa hannun wani, an waɗa hannun wani. Wasu suna ganin cewar tun da fara ma in ka shigo ana haɗuwa da 'yan wato kantawaye. Wasu duk aka a karɓi kuɗinsu a ce za a sa su a fim. Wasu da yawa suna faɗa, wasu kuma a bijiro musu da wata magana mai kyau. Shin ana samun irin wannan?
Eh, wasu suna ce suna samu, amma to me ban samu wannan kalubalen ba gaskiya.
Wato ke da kika zo kin
Na faɗa hannun nagari.
Wasu ma za ki ga a masana'antar suna cewa su fa ba ma ba su da alaƙa da wa'annan mutum ne, za ki ga kawai ya zo ya hoto da jarumi sai ya je ya ce zai ce shi ɗan fim ne. Wasu suna cewa da yawa akwai wanda kawai hoto suke da ɗan fim sai su ce wato suna yan fim ne su, sai su dinga yi mutane wayo. Ana samun wannan?
Eh to, ana samun wannan, amma ni wa'anda na haɗu da su, kaga da farko na haɗu da producer, na biyu shi ma producer ne, mawaki ne, har kamfani yake da shi, Umar Tunais Multimedia. Na zo na haɗu da director Sadiq Mafia, kowa ya sani. To gaskiya wa'anda na haɗu da su baki ɗaya babu wanda ya min kantawaye, sai ma ƙoƙari da suka yi suka gina ni a hanya mai kyau.
To mu kalli da yawa akwai masu sha'awa shiga cikin masana'anta, tun da ke kin yi gaba, yanzu ma ga fina-finai kina ciki. Shin wayanda suke sha'awar shiga masana'antar, wace shawara ce gare ki da zaki iya ba su?
Su zo.
Su zo, su zo kamar ya? Su shigo kenan?
Eh, ni magana ta gaskiya, abin da zan faɗa wa wa'anda suke sha'awar zuwa fim, in dai ba wata dalili ƙwaƙƙwara mai ƙarfi ba ne zai sa ki baro gida ki zo ki yi fim, to kar ki zo.
Me yasa?
Ki yi zaman ki, ki yi aure. Amma in kina da dalili kamar yadda ni nake da shi, to bismillah, ki zo ki cimma burinki yanda ni ma na cimma nawa. Shine abin da zan gaya masu sha'awar zuwa fim.
To wasu suna cewa kina kama da Halima Atete, wasu ma suna ganin 'yar uwarki ce, akwai alaƙa tsakaninku da ita. Wani ma in ya ganki sai ko ni nan ma na zata ita ce. Ya abin yake?
Eh to, bana ce ba 'yar uwata ba ce. Ni ma na fuskanci wannan, ina kama da ita, saboda somtari mutane suna tare ni su ce mun ma ita ce. Tun bana ansawa har na fara ansawa. Bani da wata alaka ta jini ni da ita, sai dai alaka ta sana'a.
To ke kin yadda kuna kama?
Eh, na yadda.
Kina gani?
Eh, saboda tun ana faɗa min ban yadda ba, har na fara ganin madubi in ganta in ga kaina, na fara gani, eh to muna.
Kun taɓa haɗuwa da ita?
Eh.
To da ta ganki ya tai? Me ta ce?
Yanda na yi shock haka ita ma ta yi.
Ma'ana yadda kowa ya da ya ga kowa aka yi irin din irin din din ɗin nan.
Eh, Wallahi yanda na yi shock haka ta ce min mata ina kama da wata ƙanwarta wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. Na ce mata to ni ma haka ake ce min ai ni ƴar uwarki ce.
Sai ta ce me?
Wallahi muka yi wa juna fatan alkhairi. Ta samu ƴar uwa, ni ma na samu ƴar uwa.
To ya kika kalli wasu suna ganin cewar akwai rashin haɗin kai a masana'antar, musamman ɓangaren ku jarumai na yanzu da jarumai na baya, ba kwa girmama su. Jarumi na baya ma ya zo ya ga na baya na gaba yanzu wanda ga su nan na baya bayan wanda suka ci zamaninsu ba girmamawa, wata ma ya ta wuce ta ki wuce.
Ban sani ba, ba mamaki ba a girmama su, wasu ba sa girmama su, amma ni duk inda na haɗu da jaruma ko jarumi ina girmama shi. Saboda ni nakan iya in tashi ma daga mazaunina in je har inda kake in gaishe ka in mutunta ka. Ina girmama duk wani jarumi gaskiya. Maganan haɗin kai ban sani ba, amma ni kamfanin da nake ciki kamfani ne da ake haɗin kai.
A ciki kenan. To mu kalli batun, wato mu kalli batun aure. Shin akwai aure?
Aure ai sunna ne.
Ma'ana kin taɓa aure?
Na taɓa aure. Na taɓa aure. Har na haihu ‘ya'yana biyu.
Kina da 'ya'ya biyu. To yanzu misali sai aka ce ki koma gidan tsohon mijinki, za ki iya?
Ba zan koma ba.
Me yasa?
Sabida baya so na ya sake ni.
A ce ba a so kai tsaye?
To in yana so na ai ba zai sake ni ba.
A'a, to gashi misali ba a ce ƙaddara ba ce ta rabuwa? A ce kai tsaye tunda fari ma an yi auren.
Har aka kai ga ma an sami 'ya'ya biyu.
To shikenan, in ma ƙaddarar ce ta raba mu, to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
To a yanzu idan kika samu miji, shin za ki iya yin aure?
A yanzu yanzun? A dai yanzu yanzun nan, gaskiya magana ta domin Allah, zan yi aure, ba wai ba zan yi kwata-kwata ba, amma ba zan yi a yanzu yanzu ba. Wallahi kai, bari in faɗa ma gaskiya, wa'anda ma duk na jera ku da muku alkawarin aure, duk ƙarya nake, yaudaran ku ne, ba zan yi auren mu.
A'a, a ce kai tsaye ana suna faji za su ga wannan tattauna ta.
Ba komai, yaudara ce, ba gaskiya ba ne, saboda ina da abubuwa da nake son cimma a rayuwata. Maganan aure da wanda na
To kuma tun da fari kin san kina da wannan ƙudirin kika karɓi soyayyarsu.
Bayan da zan yi ne, ka san wani kamar maye.
A'a, a ce maye kai tsaye.
In ya naci.
Irin dai masu naci dai ko?
Eh. Wallahi sai ya sa ma magana a baki, gaba ɗaya maganan nan babu a zuciyarka, sai ka fitar da shi.
Wato kalamai kike ji dai kenan.
Wallahi bare ma ni gaskiya ku yi haƙuri, auren ba yanzu ba, yaudara ce, ba zan yi ba.
To amma a midiya fa kike yanzu. Kai tsaye ba za ki ba?
Ba kuma. Ba wai ba zan Kwata-kwata ba.
Ba su yi miki ba ne? A'a, su ba su yi miki ba?
A'a, ba wai ba su min ba, ina da abubuwa da nake son in cimma wanda idan ba cimma ne ba, aure a yanzu ko da na fito na ce ma zan yi shi, kalma ce kaɗai na yaudara.
To in kika samu wanda kike so, irin wanda kike so, ba za ki iya?
Wanda nake so mutum ɗaya ne.
Shi wanda kike so ɗin?
Eh, mutum ɗaya ne, na faɗa maka tun a baya.
Shi ne mijin da kika kenan?
Eh, shi kuma maybe zai iya jira na in cimma burina.
Sai ki dawo ki kuma in kika yi wani auren?
Shi wanda nake son.
Oh, ba wancan ɗin ba ne kenan.
Eh, shi wanda nake son shi zai jira ni na cimma burina, sai mu zo mu yi aure.
Shi kun yi da shi haka?
Eh.
Zai haƙura. To su kuma wayannan ga su kin ce.
Yaudaran su ne. Dukan ku yaudaran ku yake.
To in suka daina kula ki daga yau fa?
Can daman masu
To amma kuma ai kina ɗan karɓe ɗan datan nan ga abubuwa kuma su kuma duk.
A'a, masu ba da data idan wa'annan suka tafi wasu za su.
A'a, to kuma ai ana cewa mata su daina yaudara, ke gashi ke kina kirawo kan abu.
Su ma mayaudara ne. A'a, maza fa la ila.
A ce maza mayaudara kai tsaye.
Ai su ma ba mutunci ne da su.
A'a, yana da alaƙa. A'a, wasu wai Wasu amma.
Yaudara ne da su. Wasu kai. Ai maza ban ga mai mutunci ba dai ni a nan kusa kusa a takin shekaru, ban da wanda suka haura suka kai daidai shekarun iyayenmu. Amma dai a wayan nan irin yan shekara 30 ai yaudara.
To ai wai misali shekara 30 ai kin ga saurayi ne ko?
To ai irinsu shekara 30, 40. dai wanda dai bai haura sayin ma, wanda dai bai haura takin mahaifina ba.
To ai wata zaki To wato yanzu kenan dai hakan yana da haɗi da biki samu wanda ya mikin bane ba kenan saboda shekarun nasa. In kika samu babba wanda shekarunsa suka haura.
Magana dai guda ɗaya ne. Ina da wanda nake so. Shi ne baya so na. Na faɗa.
A'a, to tunda baya son ki, ga masu son ki mana, ai sai ki haƙura ki dawo.
To zuciya.
To ke kin fi so ki ta cusa kai?
Mai wahalar da ita take so.
Ki ta cusa kai?
To ba gashi ba ina shan wahala. Allah na tuba. Gaba ɗaya ba shi yasa na ce maka auren baki ɗaya ni ba yin ta zan yi yanzu ba, kawai bari in haƙura in yi ta lallaɓa shi, in yi ta san shi, in yi ta dakon san shi har in cimma burina.
To yanzu su masu fa kallon mu da wanda kike ta wannan tare da su ɗin suna ji kuma ga sun ci ga.
Ba komai, ku ji da kyau, ni Amira ba son ku nake ba, yaudaran ku zan yi. Yawwa.
To misali zaki iya auren ɗan fim?
Kwarai da gaske zan yi auren ɗan fim.
Wa zaki iya aura a fim?
A yanzu babu, amma idan ya fito ya ce zo aure za mu yi, zan aure shi.
Ah, to ashe zaki iya kenan yanzu batun yanzu in ɗan fim ya fito ya ce zai aure ki yanzu for now zaki yi ko kuma a yanzu?
Dama ai ni ban ce maka auren ne kwata-kwata ba zan yi ba. Ka gane? Cewa ne ba yanzu ba saboda ina da burin da nake son cimma. Idan ban cimma ba, babu yanda zan yi aure a yanzu. Ko da ni nake son mutum, dole ne in ba shi haƙuri. Bare kuma fa na ma bayani dalla-dalla.
To wa zaki iya aure a masana'anta?
Umar Tunais.
Umar shi zaki iya aure?
Suna fa jinki fa.
Eh, ba komai, su ji ni ai gaskiya.
To menene saƙonki ga masoyanki?
Saƙona ga masoyana, godiya. Ina matuƙar godiya sosai sosai, ina yi muku fatan alkhairi, ina ƙaunar ku yadda kuke ƙaunata.
A ƙarshe, menene yake faranta miki rai kuma yake ɓata miki rai?
Abin da yake ɓata min rai a duniya, irin in kira wayan wanda nake so ya ƙi ɗagawa. Na tsani abin.
Shi kaɗai shi yake ɓata miki rai?
Shi kaɗai yake ɓata min rai. Abin da yake faranta min rai, irin in ganni gani gashi. Ina faranta min rai sosai.
Duk da baya son naki?
Eh. To shi so shi wai so ina ruwan shi.
Amma misali yanzu aka samu mai baki shawara aka ce ki haƙura da shi, zaki haƙura?
Ai uban mai ban shawara ma dan ki.
Muna godiya.